akan abin da ya shafi 'yan uwanmu mahajjata masu niyyar tafiya aikin hajji. Kowa ya sani yanda kujerar Makka ta yi goron zabo, ta yi kuɗi, ta ninka kuɗin da aka je bara. Kamar wasa, kamar wasa, hukumar alhazai ta sanar da kujera ta talakawa, pilgrims ba international ba, kusan naira miliyan 5, miliyan 4 da dubu 900 da wani abu. Talakawa suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, suka yi ta kuka dai ba a samu amsa ba, ba a rage ba. A hakan mutane suka yi ta kukutawa, wanda Allah ya ba su dama suna ta biya, ba su ma gama biya ba a yanzu haka da yawansu. Kuma aka samu shortage na yau, wato zuwa hajjin, biyan kuɗin, saboda kuɗin ya yi yawa. Ba kowane mutum ne zai iya biyan naira miliyan 5 ba, bayan sauran kunji-kunji da abin da zai bari a gida da sauran matsaloli. Na farko, an ƙara kuɗin kujerar nan. Mun sani cewa ƙasar Saudiya ita kanta tana da dama, tana da hannu, ta ƙaƙƙara wasu abubuwa. To haka kuma mu hukumar mu ta Najeriya ta ƙara wannan kuɗi a cikin wani mugun yanayi da talaka yake ciki. Lokacin da mutane suke farautar abincin da za su ci, abin da za su sha, abin da za su yi surviving, abin da za su rayu. To shi kuma aikin hajji mu a wajen mu musulmi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Dole mu ne ga wanda ya samu hali, yake da iko, ya kukuta ya je ya sauke wannan nauyi farali nasa, saboda yana da alaka da samun rahamarsa da samun aljannarsa a wajen Allah da kiyamarsa ta yi kyau. Don haka gwamnati ya kamata ki lura cewa aikin hajji ba zuwa buɗe ido ba ne, ba yawon shaƙatawa ba ne. Aikin hajji ba wai ganin dama ne ko kaza ba ne. Aikin hajji dole ne akan al'ummar musulmin da ta zaɓe ki. Allah ne ya wajabta: walillahi ala nasi hajjul baiti liman istata'a ilayhi sabila, istata'a ilayhi sabila. Allah ya wajabta ga wanda ya samu dama ya je. To kuma dole ne gwamnati ta sa hannu, ta kula, ta taimaki 'yan ƙasanta, saboda alkawari da ta yi na sauƙaƙawa talakawan da suka zaɓe ta. To haka dai aka yi ta yi, mutane suka yi ta ƙoƙari, suna ta ƙuƙutawa dai a biya. Kwatsam sai gashi jiya, shekaran jiya, an sake wata sanarwa, an daɗa ƙara wata miliyan 2 da wani abu a kan wannan kujera. Yanzu dai lissafin da ake yi, in ka ƙarƙare ka ƙarƙare, kujerar nan ta aikin hajji sai ta kai wajen miliyan 8 da wani abu. Wannan abun ya yi muni ƙwarai da gaske. Kuma a irin wannan yanayi da ƙasa take ciki na ana neman ƙwatar kai daga abin da za a ci da abin da za a sha da abin da biyan kuɗin makarantar yara da sauransu. So muna kira ga gwamnatin tarayya, muna kira ga dukkan hukumomin da suke da alhaki akan wannan, muna kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa, wanda harkokin aikin hajjin nan suna ƙarƙashin ofishinka. Ku dubi Allah, ku duba tausayi. Waɗannan 'yan Najeriya su suka zaɓe ku, ku musu taimako, ku yaye musu raɗaɗi da damuwa. Kuma aka ba da short notice, ƙurarren lokaci, cewa mutum ya ba da kuɗin nan ko a rufe. A irin gwamnatin da ake ce mata gwamnatin Muslim Muslim, gwamnatin da musulmi suke alfahari da ita, musulmi suna jin cewa suna da wani gata na musamman, Gwamnatin da musulmi suke ganin cewa ita ce za ta share musu hawaye. Gwamnatin da musulmi suke ganin sun yi wato sun yi ƙoƙari wajen zuwanta, sun yi ƙoƙari wajen kafuwarta. Babu irin yaƙin da Kirista ba su yi wa gwamnatin nan ba. Sun yi a ɓoye, sun yi a fili, sun faɗa a ƙasar waje, a ciki gida da komai. Allah ya yi aikinsa. Musulmi da musulmi suka ci. Malamai suka yi ta ƙoƙari suna nuna wa mutane cewa ko dan kalmar musulmi ɗin, ku haƙura, ku manta da abubuwanku na siyasa, ku zo ku yi don Allah. Mutane suka zo suka kaɗa muku ƙuri'a, suka zaɓe su. Yanzu ranka ya daɗe, abin da za ku yi mana kenan? Saboda Allah, wato wannan fa ƙarin kuɗin kujerar aikin hajjin nan, mai girma shugaban ƙasa, mai girma mataimakin shugaban ƙasa, ba ƙaramin illa zai muku ba a siyasar ku. Ba ƙaramar illa zai muku a siyasar ku. Muna gaya muku gaskiya ne tsakani da Allah. Ku yi amfani da damar da Allah ya ba ku, ku sassauta wa al'umma ku, ku yi abin da za a yi muku addu'a. Muna jin tsoro kada alhazan nan su zo su tafi aikin hajjin nan, su je Arfa, su ɗaga hannu suna muku mummunan addu'a fa ba za ku kai labari ba. Ba wanda ya fi ƙarfin addu'a, musamman addu'a da take Arfa. Maimakon a taimaka musu, a sauƙaƙa musu, a yalwata musu, a yaye musu baƙin ciki da damuwa, su je su yi wa ƙasa addu'a, su muku addu'a ko shekara ɗaya ba ku yi ba. Musulmi za su muku addu'a a Arfa, za su muku addu'a a ɗawafi, za su muku addu'a a wajen jifin shaiɗan, za su yi muku addu'a a Makka, za su muku addu'a a Madina idan kuka sauƙaƙa musu. Amma matuƙar gwamnatin tarayya bata duba wannan hali da ake ciki ba, ta sauƙaƙa wa mutane akan wannan hauhawan farashi na kujerar Makka a bana ba, to labarin bai da daɗi. Amma mu abin da muke kai shine nasiha da ba da shawara. Wallahi ba mu da wata hanyar da za mu gaya muku in ba a nan ba. Ko muna addu'a Allah ya isan muku da saƙon nan, ku fahimce shi da zuciya mai kyau, mai fahimta. Mutane yanzu suna ta kuka, suna zubar da hawaye, suna ta wayyo Allah. Duk inda aka zauna yanzu a dandali, duk wanda zai je aikin hajji gaba ɗaya an tsurar da shi. Ɗazu nan wata dattijiya ta zo tana rawar jiki, tana hawaye, tana cewa, "Malam, ɗana ya biya mini kujera amma ba zan je ba." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce an ƙara kuɗi, an ƙara miliyan 2. Ya ce ba da hali, in haƙura. To da yawan mutane ba za su samu zuwa aikin hajjin nan ba. A gwamnati wacce take ta Muslim Muslim. Da haka muna roƙonku, muna muku addu'a Allah ya riko da hannunku, ya taimake ku akan abubuwan da kuke na daidai. Allah ya nuna muku kuskurenku. Allah ya riko da hannunku akan taimakon al'ummarku. Amma lalle gwamnati ya kamata ta yi duba na basira da duban tausayi da duban jin ƙai. Ko ma menene, wallahi ko aljihunku za ku iya sauƙaƙa alhazan nan gaba ɗaya. Alhazan Najeriya nan mutum nawa ne? Mai girma shugaban ƙasa, daga aljihunka, cikin abin da Allah ya hore maka, duk alhazan nan gaba ɗaya ƙarin kuɗin nan da aka ce ka biya musu saboda Allah, ku tafi kawai. Me a ciki? Babu wani abu. Za a yi maka addu'a, za a roƙa maka Allah. Da haka wannan kuka ne na al'umma musulmin Najeriya karab kacab baki ɗaya. Kuma muna addu'a a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya sauƙaƙa mana wannan ƙunci, Allah ya sauƙaƙa mana wannan matsi, Allah kuma ya sa gwamnatin tarayya ta ji wannan kira ta sauƙaƙa wa mutane. Amma abun ya yi muni, abun bai yi daɗi ba. A ce yau aikin hajji yana neman buge miliyan 8 har da ɗan motsi a kai.
Ko mai kuɗi ne, waye zai iya cire wannan kuɗin ya bayar? Yanzu a gwamnatin ku zai zama ku ne sababin hana mutane su je su yi wa Allah ɗawafi. Mai girma, a lokacin mulkin ka shine zai zama dalili da zai sa musulmi ba za su iya zuwa su yi wa Allah bauta ba, abu sau ɗaya a shekara. Kuɗaɗe nawa ake ballagazar da su a gwamnatin nan da muna gani wanda ba su da amfani ma? Kuɗaɗe nawa, biliyoyin kuɗi da ake kashewa a wani abin da zaka kasa gane meye ma fa'idarsa ma, talaka ma bai da wani amfani a kai. Amma masu zuwa aikin hajjin nan, akwai tsohuwa da take ƙauye, akwai ba ƙauye da yake cikin daji ya sai da shanunsa, wata an sai da kaza, akwai wane ne, akwai wane ne, akwai wanda ba su taɓa zuwa wurin nan ba. Wani daga bana in ya je ya sauke faral nan yana dawa mutuwa zai wallahi, saboda ƙarshen rayuwarsa ne. Da yawansu in sun je ba sa iya komawa. Ba ma fata, ba ma so a ce ta dalilin zuwan wannan gwamnati wannan hauhawan farashi ya zama dalilin hana musulmi zuwa aikin hajji a wannan shekara, ya shiga bakin tarihi. Ba ma buƙatar wannan kuma ba ma fata haka. Don haka muna roƙo mai girma shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, a ofishinka, ku shiga ku fita, ku yi abin da za ku yi, ku nuna karamci wa 'yan Najeriya, kuma ku nuna wa musulmi sun zaɓe ku. Ku ce musulmi kun zaɓe mu kuma za mu muku karamci. Za su yi muku addu'a, za su roƙa muku Allah, amma matuƙar ba ku iya yi musu wannan ba, to da wahala a zo a yi musu wani bayani kuma nan gaba su iya fahimta, ba za su gane ba. Fatanmu Allah ya ba ku ikon gyarawa, kuma Allah ya ba ku ikon sauƙaƙa wa mutane. Daidai ɗinku Allah ya taimake ku, kurakuran kuma Allah ya ba ku ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka malam da alkhairi bisa wannan tsokaci da yayi. A saboda lokaci, yan uwa ku yi haƙuri, ba za mu samu daman karanta tambayoyi ba, sai dai sakonnin da suka iso mana. Akwai wani bawan Allah da ya turo omo da sabulu da madara domin a kai wa 'yan gidan kurkuku. Gashi na a leda. Akwai wanda suka fara kawo kayayyaki ma, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan ya turo kuɗi ₦500, ya ce malam a sa wannan a asusun marayu, kuma a taya ni da addu'a cewa ina fama da wata jarrabawa ta saɓon Allah, amma kullum in na yi niyyar bari, malam, shaiɗan yana nasara a kaina. Don Allah a taya ni da addu'a in samu in bar wannan. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Akwai waɗanda suka turo su ma a taya su da addu'a, mahaifiyarsu ce take fama da tsananin rashin lafiya, a taya su da addu'a Allah ya bata lafiya. Akwai wanda yake neman a taya shi da addu'a, malam, shi ma ciwon daji ne yake damun shi, kusan shekara 3 yana ta fama, a taya shi da addu'a Allah ya yi masa kansa. Na'am. To da duk wanda ya turo takarda ta neman addu'a, ko da ba mu karanta ba, malam, sai a haɗa gaba ɗaya a mana addu'a, Ubangiji Allah ya yi mana damuwa.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.